Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Mutuwar Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ta bar baya da ƙura. Turƙa shi.
An buƙaci hukumar hulɗa da jama'a ta sojan ƙasa da su inganta ayyukansu. Wannan ne sakamakon ƙarshe da marigayi Janar Ibrahim Attahiru ya miƙa ga sojin. Janar Ibrahim Attahiru ya rasu ne sakamakon haɗarin jirgin sama a jihar Kaduna. Shugaban rundunar sojin ƙasa Laftanar Janar Ibrahim Attahiru
ya yi kira ga sojin ƙasa da ke ɓangaren hulɗa da jama'a kan buƙatar inganta ayyukansu na yaɗa labarai. Ya yi wannan kira ne a ranar Laraba 19 ga watan Mayun 2021 yayin buɗe wani taron kwanaki 3 na horar da hafsoshin soji da ke fannin hulɗa da jama'a da yaɗa labarai a Abuja. Shugaban rundunar sojan ƙasa, wanda ya samu wakilcin Manjo Janar Ben Ahanotu a taron, ya ce ya zama dole a yi duba da ƙalubalen da tsaron ƙasar nan ke fuskanta. Hakan kuwa yana buƙatar inganta hanyoyin yaɗa labarai, domin hakan zai sa cimma babban nasara wurin shawo kan matsalolin tsaro. Ya yi kira ga jami'an hulɗa da jama'a da su kasance a ankare kan hakkokin da suke kansu, kuma su kasance masu bawa rundunar kariya. Ya ƙara da nuna takaicinsa kan yadda wasu marasa kishin ƙasa ke ƙoƙarin ɓata ƙoƙarin dakarun. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.